Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon New Africa duk faɗin inda kuke, barkanku da warhaka. Muna muku lale marhaban da zuwa cikin shirin Zauren Fiƙihu. A yau mun zaɓo muku unwani mai taken malamai magadan annabawa. Shin a ƙarƙashin wannan unwanin muke son mu san shin su wane ne malamai, kuma wanne daga cikinsu ake nufi da magadan annabawan? Akwai wani matsayi da Allah ya ba su a cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Shin menene mahimmancin kasancewar malamai a cikin al'umma? Kuma menene illar nisantar malamai ko kuma a nisance su a cikin harkokin rayuwa na yau da kullum? Wani matsayi ya kamata a ba wa malami a cikin al'umma? Ta yaya za mu girmama malamanmu, mu kiyaye su, mu kusance su kuma mu ƙaru da su? Duka waɗannan kuma da sauransu za mu ji a tattaunawan da za mu yi tare da baƙonmu na yau da kullum kuma malaminmu, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Malam, da ni da masu kallonmu muna maka marhaban da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma ina muku marhaban kuma ina farin ciki da wannan gaisuwa da kuma gayyata da aka yi mini a cikin wannan fili mai albarka. Na'am.
Masha Allah. To malam, da farko kamar yadda ka ji taken wannan shirin inda muka zaɓo unwanin malamai magadan annabawa.
Na'am.
Amma kafin mu shiga can, shin kuma muna neman afuwa, mun ce malam kuma muke son mu san cewa su wane ne malamai.
Gaskiya ne.
Na'am.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan babban shiri kuma wannan gida mai albarka, New Africa TV, wato gidan TV da ya ɗauki nauyin kawo shirye-shirye daban-daban na alkhairi, ba don kuma sai don taimaka ma musulmai da addinin musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Tambaya ta cewa su wane ne malamai kuma wa'yan mai malamai ake nufi? Idan aka ce malami a jumlance, duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya san wani abu wanda wasu ba su sani ba, shi ake ce ma malami. Amma a shar'ance, idan aka ce malami shine mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wani kaso mai yawa na ilimi wanda annabawan Allah suka zo da shi, suka bauta ma Allah da shi, suka nemi al'umma su bauta ma Allah da shi, kuma ya zan ya samu wani kaso fiye da sauran al'umma, kuma ya zan wannan malamin yana ƙoƙarin ɗabbaka wannan ilimin makan shi ma al'umma musulmi, wato yana dai ƙoƙarin tafiyar da rayuwar al'umma akan rayuwar da su annabawan suka kasance a kai. To ta wannan ne malami zai samu daraja ta a ce mai magaji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shi ake nufi da malami a gurguje. Malami ƙa'ida ne ya zan yana da kaso mai yawa na wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba dole sai ya kwashe dan baya iyawa. Ina fata an fahimce ni. Ya kuma ƙunshi, ya kuma kwashi da dama na rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai fiye da sauran yan uwa waɗanda suke tare da shi. To wannan shi ake ce ma malami. Bi ma'ana mutumin da Allah subhanahu wataala mishi wata alama da bashi ilimi ta yadda kuma ana son ya saki wannan alama ga wasu kuma don neman yarda Allah subhanahu wataala. Wannan a gurguje shine malami.
Na'am. Malam, a tarifin da kai kamar ya kasu kashi biyu ne. To duka ya dace mu ce musu magadan annaba ne?
Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce shi da ilimi na shari'a ya samu, wato ilimomin da annabawa suka karantar da al'umma na abauta ma Allah da shi, kuma ya zan yana ƙoƙari yana wannan abin, to ya cancanci a ce mishi malami. Amma mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce ya san wasu labarai Ko wasu abubuwa. Wannan ana iya ce mishi malami, amma ba na addini ba.
Na'am.
Wato malamai sun kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai malaman addini, akwai malaman da ba na addini ba.
Na'am.
To kowancen da ba na addinin ba, idan ya yi amfani da nashi ilimin ta gehen amfana al'umma ta musulmi, shi ma ai zai samu lada.
Na'am. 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 Na'am.
Amma ba a juya mishi da tambaya ta addini ta abin da ya shafi shari'a.
Na'am. Ibada da sauransu.
Kamar yadda shi ma malamin addini ba za a zo a bincike shi wani abin da ya shafi gyaran wani inji ko wani abu ba da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma duk malamai ne, sai dai shar'ance idan aka ce malami to kullum hankali na karkatawa ne ga malami na addini.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am. Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam, a cikin Qur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai matsayi da aka ba wa malamai, ya kamata sauran mutane su kiyaye wannan matsayin?
Lallai a cikin Ƙur'ani Ubangiji ta'ala ya ba malami kimani na wato daraja, wato matsayi.
Na'am.
Wani wuri Ubangiji ta'ala ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Na'am.
Shin wa'anda suka yi karatu suka yi sani suna daidai da wa'anda ba su yi karatu ba?
Na'am. Na'am.
Ana nahi la yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Na'am.
Ya kuma ce yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Na'am.
Ubangiji ta'ala idan kun yi abin da ya ce ku yi na yalwatawa ku yi kaza, to yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum.
Na'am.
Ubangiji ta'ala zai ɗaukaka masu imani daga cikin ku.
Na'am.
Walladhina utul ilma, da wayannan da aka baiwa ilimi su kuma da mi darajatin, darajoji masu yawa.
Na'am. Mm. Mm.
Kaga su ma abuta ilimi darajoji ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya, wato akwai zango mai tsawo tsakaninsu da wanda ba su ba.
Mm. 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 Cikin ɗagawan da za a ma mumunai, cikin su ma sai an ba.
To su sai an ɗaga na malamai da fifiko, tunda har gashi ya zan in an zo ga wuri ana gabatar da su, to ai kaga wannan ba ƙaramin fifiko ba ne.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yadda wani wuri Ubangiji ta'ala ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Na'am. Na'am.
Bayan Allah suna da yawa, amma ya ce kwata-kwata masu jin tsoron Allah kawai daga cikin bayan su ne malamai.
Na'am. Na'am.
Kenan wanda ba malami baya jin tsoron Allah, dan ko da ya so ya ji tsoron Allah to baya iya yi, dan zai je wajen jin tsoron Allah ya saba ma Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma malami shine zai ji tsoron Allah ya nisanci abin da Allah ke son a nisanta, ya aikata abin da Allah ke son a aikata.
Na'am. Na'am.
Don haka wannan ba karamar daraja ce Allah subhanahu wata'ala ya ba malamai ba, kuma ya kamata malamai su ji tsoron Allah, wato su lura da irin matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su a cikin mai cikin al'umma.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Misali, hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, ina ganin hadisin Abu Musa ne al-Ash'ari radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am.
Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wata aya ne wanda wasu malamai suna ganin cewa ana nuhin malamai ne da ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm.
Mm. Mm.
Lallai misalin abin da Ubangiji ta'ala aiko ni da shi, wato na shari'a da ilimi, kamathali ghaythin, kamathali al-ghaythil kathir, kamar wani ruwan sama ne mai yawa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Da Ubangiji ta'ala saukar da ruwan sama mai yawa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yawa, aya ga ta anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma tuqiduna ko yuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal.
Na'am. Mm. Zabadun. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Haka Ubangiji ke buga misali.
Mm.
Ubangiji ta'ala ce anzala minas sama'i ma'an, Ubangiji ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiya, to sai koramu rafuka, rafi wadi, audiya jam'i ne na wadin, ko wace ta cika ta rinka gudana bi qadriha.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Wasu malamai suna ganin kamar tashbihin tamsili ne, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fassara haka.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da Allah ya saukar da ruwa daga sama, idan suka sauka ba rafi za su gangara su shiga cikin rafi ba?
Mm. Na'am.
To haka ilimi idan annabawa sun zo sun karantar da shi, ai zai gangara ne cikin kwakwalen malamai, su ne rafukan.
Mm. Na'am.
Ko wani zai ɗiba gwargwadon nashi ruwa cikin malaman ko?
Rabo. Na'am.
Fahtamala sailu zabadar rabiya.
Mm.
Idan ruwa ya sauka zaka ga cikin rafuka akwai ledodi da ƙazanta da kararuwa da wani iri, wanda wasu malamai suna ganin cewa kamar misalin ilimi ne shi ko in ya shiga cikin kwakwalen maluma sai ya kwaso jahilci da kafirci da fasikanci da mi duk sai ya taso da su sama.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kamar wanda ɗan ruwan ya sauka cikin rafi zaka ga ya kwaso wannan leda da wani iri duk sai ya je ya watsi da ita gefe.
Na'am. Na'am.
To haka idan ilimi ya shiga cikin Jikin malami haka zai kwaso mashi duk wani aibi da ke can ƙasa, sai ya zo sai ya taso da shi sama. Shine kazalika yadda fa amma zabadu, amma shi kumfan fa yazhabu jufa'an, wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkusu fil ard. Abinda zai amfani mutane ɗin nan, to wannan shine ke jimawa cikin ƙasa. Shine maluma suka ce abinda zai amfani mutane ilimin kenan, shine zai tsaya cikin kwakwalen malamai. Ina fata kana fahimta sosai. Ubangiji ta'ala ya buga mana misali ne da ruwa. Ya ce wa mimma yuqiduna alaihi fin nar. Kila ya zan garin ku ba ruwa, baka taba ganin wannan kumfan ba, amma ai akwai makera. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar, abinda suke kunna ma wuta. Wa mimma yuqiduna alaihi fin nar ibtigha'a hilya, kila ana son a yi dan kunne ko abin hannu ko sarka ko agogo ko wani abu dai, aw mata'in, ko kuma kamar kalme ko gatari ko magini ko wani abu na aiki. Shi ma zabadun mithlu, shi ma yana da kumfa. Idan kumfan nan shine kazantar jahilcin, shi ma idan an sa ƙarhen cikin wuta an buga shi, shi ma zai rarraba. Abinda zai amfani mutane shine zai tsaya. To wannan misalin ilimi kenan maluma suka ce. Da ilimi ya sauka, to maluma ko wani yana zaman kamar wani rafi, ko wani sai ya ƙunshi abin da zai kunsa. Abin da zai fassara wannan aya, wannan hadithin na kawo na Abu Musa al-Ash'ari, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wato cikin Sahih al-Bukhari, Kitabul Ilm, yake cewa inna mathala ma ba'athani Allahu bihi, lallai misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, min al-huda wal ilmi, na shari'a da ilimi, ka mathalil ghaythil kathir, kamar misalin girgije ne mai ruwa yawa. Ka mathalil ghaythil kathir asaba ardan, ya samu wata ƙasa, wa kana minha ɗa'ifa, sai ya zan cikin wannan ƙasar wato akwai wani ɓangare wanda ƙabilatil ma tana karɓar ruwa. Kasan idan ƙasa na karɓar ruwa, to za su shiga cikinta. Idan sun shiga ciki, ciyawar da ke ciki, iraruwa za su kumbura sai su tsiro. Idan sun tsiro, tun da ƙasar na karɓar abin nan, alkhairi zai hito. To wannan shine misalin malami, kamar yadda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam, asaba ardan wa kana minha ta'ifa qabilatil ma, wato sai fa ambatatil kala'a wal ushbal kathir, sai ta hitar da ciyawa da kuma tsatse mai yawa. Idan an ce tsatse, ciyawar da za ta tartse ta hito, to ana ce mai tsatse da Hausa. To bayan haka, wa kana minha ta'ifa, kuma sai ya zanta cikin ƙasa, wa kana minha ajadib, sai ya zanta cikin akwai wasu kwazazzabai kamar magina rami. Qabilatil ma ko amsakatil ma, in ruwa sun shiga za ta riƙe. Idan ruwa sun shiga ta riƙe, me zai faru? Idan wancan wuri da ƙasa ta sha ruwa, ciyawa ta hito, in ya bushe, ina za a zo a ɗora tiyo pipe na famfo wannan? To wannan ramen malamai ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ishara. Su ne za su zo, fa sharibu, sai su sha ruwan, wasaqau, su shayar, wa zara'u, su yi shuka. Ashe kenan malamai su ne matsayin kwazazzabai na ruwa, wanda in babu su wa'ancan al'umma bushewa za su yi. Su ne wa'anda an saukar da ilimin gaba ɗaya, kowa ya ɗauka an yi imani. To amma su wa'ancan da suka ɗauki imani wa yana yiwuwa su bushe, su buƙaci ruwa. To akwai wasu ajadib, wasu kwazazzabai da sun tara ruwan su suna nan da yawa. Su ne sai su zo sai su shayar da wa'ancan. Kaga ashe malami, Qur'ani da hadisi sun ba shi babban matsayi sosai. Ashe kenan al'umma ta zamba ta da malami, to ba al'umma ba ce. Wato akwai haɗari sosai a ce al'umma suna nan ba su da malami. Allah ya sauwaka.
Amma malam, sauran malamai wanda ba na addini ba, masalan suna shiga cikin wannan kwatankwacin wanda in ba su nan su al'umma za ta bushe irin bushewa kamar yadda ka bada misali?
Akwai sana'o'i daban-daban da shari'a ta yarda kuma ta lizimta lalle lalle duk wani abin da addinin musulunci ba zai samu kammaluwa ba sai da shi. To ƙarfi gare shi kamar shi addinin. Wato duk wani abu wanda yake makamashi ne wanda da shi za a riƙa a cimma buri na addinin musulunci, to ya shiga ciki. To malaman da suke da irin wannan ilimin, su ma rashin su ga al'umma su ma haɗari ne, hasara ne. A me yasa ƙasashen musulmai yau suke samun matsala? Ba saboda ƙarancin malamai na kere-kere ba, malamai masu fasaha da wani iri. To wannan shine matsala kawai, mutum yayi abin ya ce a shi ba don Allah yayi ba. Wannan shine matsala. In ya zan ba don Allah ba kuma kaga an yi hasara. Kamar yadda malamin addini ya karanta alkur'ani ya yayi ne dan tsibbu ko don wani abu, kaga duk hasara ne. Allah ya sauƙaƙa ya kare. Amma duk wani mai wata sana'a, yanzu ba ga wannan sana'a ta abin nan ba, gidan TV.
Ai yana da kyau a ce muna da ƙwararrun malamai masana game da wannan. Sai dai ba a musu tambaya gidan addinin saboda sun iya wannan aiki, sai inda ma suna da addinin, to kuma ana Sai a ba su wannan, kuma shi wannan sai a yi.
A ba su. To.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amma masha Allah. Malam, ka ba da misali isasshe cikin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana haka ne, lalle akwai muhimmanci na gaske na malamai a tsakanin al'umma.
Gaskiya ne.
Dole cikin al'umma da zamantakewa ya zama akwai malamai.
Ƙwarai kuwa.
Wani irin muhimmanci malamai ke da shi cikin wannan al'umma?
Muhimmancin da malamai suke da cikin al'umma, sai dai mu dan taɓi ƙila ɗaya cikin dubu ko biliyan mu ba saura. Yanzu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke buga mana misalin malamai. Don bayan hadisin ya kai misali, sai ya ce wa kana min ha ta'ifa. Cikin ɓangaren kuma akwai wani, cikin ƙasa kuma ya za akwai wani ɓangare. Inna ma hiya qi'anun, fako ce da an yi ruwa sai su gangare, ba su karɓa, ba su da batur, baturansu ya mutu. Al'umma kenan da ba su yi karatun ba. Ga imanin, sun yi imanin, ruwan sun buge su, amma wurin ya bushe saboda fako ne. To sai yaya? Sai ya zan babu wa'annan kwazazzaban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fadhalika, wannan shine mathalu, shine misalin man nafa'ahu Allahu, wato wanda Ubangiji ya amfane shi bima ba'athani bihi, da abin da ya aiko ni da shi min al-huda wal ilm, wa mathalu man lam yarfa' bi dhalika ra'san, da misali wanda bai ɗaukaka kan shi ya amfani da wannan abun na malamai ba. Kana tambaya wani irin matsayi ne ya kamata ko kuma malamai suke da shi?
Muhimmancin kasancewansu tsakanin cikin al'umma.
Mahimmancin kasancewa su cikin al'umma. Mahimmancin kasancewa malamai cikin al'umma ba ɗan ƙarami ba ne. Menene ba ɗan ƙarami? Babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da malamai ba. Babu wata al'umma da ta taɓa ci gaba ko zamanin da ba tare da malamai ba. Ashe kenan rashin malamai cikin al'umma to ba ƙaramin haɗari ne ga al'umma ba, tun da ci gabanta gaba ɗaya ya ratayu ne gami Da samun malamai.
Da malamai.
Idan ko babu malamai, ashe al'umma ba ta da wani muhimmanci. Ashe muhimmancin al'umma shine ta kasance tana da malamai, ko da ga siyasa. Ko da yake wasu na ganin ai siyasa bai dacewa a ce malamai sun shiga, ai wasu na ganin ma sharaɗin siyasa sai ka zan munafiki. Ba shine sharaɗi ba. Wannan kawai ijtihadi ne irin nasu, amma ba haka al'amarin yake ba. Malamai idan aka rasa su ga al'umma, to an samu matsala. Me yasa siyasa muke samun matsala? Ai saboda an nisantar da malamai ciki. Yanzu in kan lura matsayin mu kamar Najeriya nake magana. A in kan lura da kudu, ai malamai ne ka siyasa can kudu. Kudancin Najeriya ba, ai malamai ne ke siyasa. Za ka ga mutum ya yi karatu akan Christianity har ya kai dakta, wani ma ya zan professor, amma sai ka ga ya shigo ya yi siyasa. To amma mu a ɓangaren arewa,
Ma'ana gudunmawan shi da tafiyan da zai yi ya fi tasiri fiye da wanda ba ba malami ba.
Ba malami Ka gani? To yanzu in kan lura, mu kuma sai malamai da an ga wani malami ya shiga, kila ya ce ko zai takara kansila ko menene, sai a ce ai ya lalace, ya menene menene. To amma in kan lura kudu, su malaman su fastoci, sai kaga sun hito sun yi siyasa. Kaga sai kaga ci gaban su ya wuce namu. To amma mu kuma sai aka samu matsala, malamai sai suna ganin duk mai siyasa ba mutumin ƙwarai ba ne, menene. Amma wasu malamai ne ke ganin haka. Insha Allah ya kamata mu yi ma abu adalci gwargwado, insha Allah. To duk da haka dai, babban tambaya ka, al'ummar da muhimmancin da malamai suke da shi cikin al'umma muhimmanci ne mai faɗi, wanda muhimmancin ya kai idan babu malaman to babu al'umma. Idan babu malaman babu al'umma. Allah ya sauƙaƙa.
To malam, in dai muhimmancinsu ya kai ga haka, dole wannan al'umman ta sawar ma da malamai wani matsayi na musamman, tun da rashinsu a tsakaninsu yakan zama rashin al'umman. Dole ya zama akwai matsayi da ya kamata a bawa malamai cikin wannan al'umman. Wani matsayi ya dace da su a tsakanin al'umma?
To al'umma, lallai kasancewa malamai masu muhimmanci game da ci gaban rayuwarsu, lallai yana da kyau a ce sun samu wani babban matsayi da suka ba malamai na girmamawa.
Wato kasancewa su kada su kuskura su tsara wasu al'amura waɗanda suke ganin ci gaba ne sai face ya zan an samu malamai su ne jagorori wajen ba da shawarwari game da abin. Saboda idan ba a yi haka ba, to ba a girmama ilimi ba, a kuma girmama malaman ba. Wato 'yan al'umma za suna da malamai, malaman na nan gefe kawai, ba a son su ba da komai na shawarwari da suka shafi ci gaban al'umma. To wannan kuskure ne, kuma muna fatar da mu da kasashenmu da ƙasashen musulmai baki ɗaya a ce mun farga da wannan, wato mun yi ƙoƙari mun gyara. Ka'ida ne al'umma, gwamna, shugaban kasa, chairman na local government, ka'ida ne da sarki su zan suna da kyakkyawar alaka tsakaninsu da malamai, kuma ba alaka ta tsakanin bawa da shugaba ba. Ba wai malami ya zama kusa gare su walakance ba, ya za a rinka mai shi kamar ɗan dako ko wani yaro yaron gida haka da sauransu, wanda wannan baya cikin girmama malamai, yana ma cikin walakanta ilimi, bai dace ba. Wato akwai hadithi da yake athar ne na Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Umar bin Al-Khattab yake cewa tafakkahu qabla an tusawwadu. Ku nemi fahimta ta addini tun kafin a shugabantar da ku ga matsawai na siyasa, wato mukamai haka. Al-Imam al-Bukhari sai ya fahimci cewa wa ba'da an tusawwadu, ko bayan ma an shugabantar da ku, to kuma ku nemi ilimi. Menene al-Imam al-Bukhari yake nufi? Kafin in zama shugaba to ya zama malami nake, saboda wanda duk zai jagoranci al'umma babu ilimi to haɗari ne. Bayan kuma na zama shugaba, in ji al-Imam al-Bukhari shi kuma ziyadar da ya kara da an ce wa qala Abu Abdullahi wa ba'da an tusawwadu, haka bayan ma an shugabantar da ku, wato bayan kun zama shugabanni, shi ma ku nemi ilimi. Me wannan fakara take son ta nuna mana? Kada shugabanci ya nisanci ilimi, kada shugaba ya nisanci malamai. Saboda ni idan aka samu wannan to matsala ake samu. Malamai su zama gehe, shugabanni daban, to wannan matsala ake samu. Malamai suna da muhimmanci ƙwarai ga al'umma da hukumomi. Muna fatar Allah ya sa su gane. Kullum kada a ce malami shine baya, wato sai an yi abin da za a yi sana a kira su in matsala ta faru a ce su yi addu'a. Wannan ba haka ake yi ba.
Na'am. To malam, za mu gane, za mu ji ma me illar nisantar malamai, amma za mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da wannan shirin.
Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi.
Za mu ji daɗin kasancewanku da mu masu kallon mu. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da shirin, ku kasance da mu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, muna tare da ku ne a cikin shirin Zauren Fiƙihu da muke tattauna akan unwanin malamai magadan annabawa. Malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka yi bayani akan matsayin da ya dace ga malamai a tsakanin al'umma. To idan muka dubi wannan matsayin da ya dace da su, menene illar Nisantar su ko kuma a nisantar da su cikin ɓangarori da yawa na siyasa, na ɓangarori na rayuwa da yawa, na kasuwanci, na tattalin arziki, na tsaro, na kowane fanni dai da ka sani. Aka nisance su ko aka nisantar da su wajen ɗaukan waɗansu matakai ko kuma tsare-tsare na tafiyar da ci gaban al'umma.
Ta masha Allah. Hawa yau, nisantar malamai, wato ko a ce nisantar da su, ba ƙaramin haɗari ba ne ga al'umma. Saboda mi? Yanzu misali, duk ƙasar da za ta ci gaba, kamar da misali ya gabata ɗazu, to za ka ga malamai ne a sanadin ci gaba. Misali Najeriya. Ɗauki Najeriya yanzu. Duk wani sarki da kasan sarki ne wanda ke ƙadaga da mulki yanzu, yana ƙadagi da mulki. To malami ya sanadin wannan mulkin nashi, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce ya zama sarki. Amma malami ne ya zama sabab. Ai wasu bayan Allah muka yi Najeriya lokacin, ana ce musu su Shehu Usman bin Fodi. Ai su ne sun ka gyara Najeriya. Saboda mi? Ragama tana ga hannunsu, masu ilimi ne, kuma tare da su ake tahiyar da komai da komai na ci gaban ƙasa. Zalunci ya rage, ba rashawa, ba wani iri da sauransu. Ana nan, ana nan, abin ya zo ya lalace, an ka samu matsala. Wato shugabanci yawa, mutane yawa, siyasa, kamar wadda shi Shehu Abdullahi ya faɗi haka, wato na Fode. To lokacin da aka samu wannan, sai aka yi ta samun matsala. Wato kullum idan aka nisanci ilimi, to matsala ce ga al'umma. Wanda shi Shehu Abdullahi har ya so da baya, ba wai yana zargin Shehu ba, a'a, wasu ne daga cikin tahiyyat wanda har ya so ma ya ban Najeriya ya ƙetara ya je Maka. Ya zo Kano, suka tsaida shi nan, ya sake komawa, ya yi haƙuri ya koma gida saboda a ci gaba da aiki. To in kan lura ga wannan lokacin, za ka ga Najeriya lokacin take Najeriya, ko kuma a ce al'ummar ƙasar Hausa, tunda lokacin da mu da Nijar ne duka adda wannan alkhairi.
Na'am, duk ɗaya ne.
Kaga lokacin muke wasu masu alƙibla, saboda ko Turawan mulkin mallaka sun ba da labari cewa sauran wuraren da suka shiga cikin yankin Najeriya sun samu mutanen ba su da kan gado, amma da suka shigo nan yankin Najeriya sun samu mutane masu tsari na siyasa, masu tsari na kotu, masu tsari na shugabanci da sauransu. Illa dai an samu wasu matsaloli da suka samu shiga ga al'ummarmu, kuma abin da ya kama wannan shi ma dai nisanta me malamai na karanta wadda su Shehu suka ɗauko ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tun wurajen ina ji wajen su Kwanni, in ka zo Sokoto su akwai tsarurruka a tarihi.
Tsarurruka masu kyau na tarihi mai kyau wanda babu Masarautun ai tsarkakakkun masarautu ne.
Har da masarautun ma.
Lokacin na ake gabatar da tafsirai, na ake gabatar da komai da komai, wanda yanzu kuma abin an ture shi gefe. Kaga wannan bai dace ba. Ya kamata a ce kuma abin takaici, malamai in kuna kusa ga sarakuna, ku kuma haƙƙinku a sai ku faɗa musu gaskiya. To amma saboda gudun kada a ɗebe mutum ga matsayi, sai ya kasa gaya ma sarki gaskiya. Bannan ma sai a yi, sai an je wajen taro, sarki ya ce ga wa'yan ba amana. Kaga malamai ya kamata sai ku ji tsoron Allah, ku sani shi fa in ya zo zumbulewa yake yi. Ya ce to ai ni ga wa'anda na aje nan gaban ku tsakani, ku ba su yi muku, ba su yi min bayani ba. To ashe kenan yana da kyau malamai ku lura cewa kuma kyalewa ku, to wannan wani aibi ne. Yanzu misali, matsalar da aka samu ba ta kai zaka ga mutum ya tashi ya yi karatu ba ya da aikin yi. Ba bai koyi kasuwanci ba, a koya mishi ba. Sannan ba a son ya iya. Idan an ga malami kasuwa sai a ce ayya, ai yanzu malamai kuma sun lalace. Da dai malamai ba haka suke ba. Kowa sai ya koma gefe saboda Allah ya zama shi. To wannan zaman da aka gefe shi kasa sai a yi ta ɓanna, a yi ta tsibbace tsibbace, ɗiba gashin kaza a haɗa da sawun wane, a ɗebo gashin hamatan shi, a ɗebo sawun, a yi ta ɓannace ɓannace. Malami ya yi karatu, an bashi da dauɗa, an bashi da ƙazanta, an bashi ƙazami, bai da gidan ƙwarai, bai da ba wani abin da aka san ma ya samu.
Kila sai an tashi umra sai a bashi kujerar umra, shi ma ƙaramin guzuri a tura shi don ɗaya roƙo Allah subhanahu wata'ala, masu jin daɗi su ji daɗi. Wannan ba shi ake yi ba, kuskure ne, ba haka wannan ba zai kawo mana ci gaba ba. Turawa, ƙasashen da suka ci gaba, duk suka samu mai ilimi girmama suka ilimi ko na menene, su suna kulawa da abinsu, suna girmama saboda sun san ƙyale shi hasara ne. Wanda saɓanin mu namu, wanda shine nace mu mun samu matsala kamar misalin arewacin Najeriya. Yanzu yan kan lura rabaran da fastoci wayanda a cikin gwamnati suna da yawa, amma mu fa baka samun sheik guda a ce gashi dan majalisa ko kaza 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 da sauransu. Duk wanda zaka samu ba wani karatu sun kai da yawa ba. Sannan akwai masu karatun, amma to tun da bai da yawa ba wani abu, to sai ka ga mutum ya shiga cikin majalisa, in ba Allah ya tsare shi ba, da tsoro zai shiga, saboda ya shigo ne yana sabon shiga wurin. Ko ba haka ba? Gwamma yanzu wannan siyasar da ake ciki yanzu akwai malamai da dama da sun ka shiga. To amma sun shiga a sun zan kamar ₦5 cikin aljihun babban alhaji, me za ta yi mishi?
Ma'ana kana ganin tamsilinsu ko kuma adadin da ke da kwai ba shi ba ya dace.
Ba shi ya dace ba. Wannan shine matsalar. To babu aibi kamar nesantar da malamai ga kasuwa, nesantar da su wajajen ayyuka. Wato kaga mutum ya yi karatu ya gama, yanzu akwai fiye da dakta 1000 wayanda sun gama ba su da aikin yi. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, ba kuma ƙaramin tasgarar da ilimi ba ne. To ya kamata hukumomi da shugabanni su himmatu sosai su san cewa ƙasar nan fa in muna son mu samu ci gabanta, to irin waɗannan shugabanni da muke samu masu adalci da ba su iya sata kuɗin mutane, to sai an zan kuma akwai ko ina ya zan akwai irin su wato waɗanda za su kasance su rinka ba da shawarwari na ƙwarai, ana tahiyar da al'amura da su da sauransu.
Malam, kamar yadda ka ba da misali a cikin wannan tambayar da muka yi, malami an bar shi kaman dan fada ne haka, an bar shi da kana ganin wasu daga cikin malaman ba su suka zaɓan ma kansu wannan matsayin ba? Wai har misali ake bayarwa, malam ya ƙi noma dan zakka.
Gaskiya ne, akwai waɗanda suka zaɓan ma kansu haka, ko shakka babu. Dan ita gaskiya dole a yi magana gaskiya tsakani da Allah. Akwai malaman da suka zaɓan ma kansu irin wannan, har ma za ka ga wato yadda ake rubuta application wajen neman aiki, haka za ka ga mutane na rubuta application na son dai su samu shiga kusa ga wani ɗan siyasa, sai su koma yaran shi, bi ma'ana su zan wulakance, ya rinka yi musu abin da ya ga dama, ya ba su 5,000, ya je wajen banza ya je ya kashe 500,000. Kaga wannan an samu komawa baya ga ilimi idan haka ya faru. Wato na fahimce ka, lallai wasu malamai da dama su da kansu suka sai ma kansu wannan riga suka sa. Amma duk mutumin da ya yi karatu na ƙwarai, ya kuma zan ya iya karatun, kuma yana da babban manufa, yana da hadafi, to zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya rufa mishi asiri, bai yarda ya tozartar da ilimin. Kamar yadda wani magabaci yake cewa la ya wala ya hillu, ba ya halatta ga wanda ke da ilimi ya wulaƙanta kanshi, dan wulaƙanta kanshi, ɗaukan ma kanshi wulakanci, to wulaƙanta ilimi ne. Malami ya tashi ya je ya kama zama wulakanci, ana mishi renin wayo, kuma a ce wai haƙuri zai yi, to wannan wulakanci ne ya jama ilimi, wulakanci ne ya jama masu ilimi. Allah ya sauƙaƙa ya kare mu.
Amin. Malam, a dukkanin tambayoyin da muka yi, tabbas ya zama akwai wani haƙƙi na malamai akan mutane. Idan malamai suka kasance a tsakanin al'umma, ya kamata a ce wasu haƙƙi ne wanda ya rataya a kanmu mu bawa wannan malaman. Wani irin haƙoƙi ne wannan, kuma ta yaya ake bayar da su?
Talakawa da waɗanda ba talakawa ba, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddaci fahimtar su tana ƙarƙashin fahimtar malamai. Wato malaman sun yi sama, su kuma fahimtar su bata kai ta malaman ba. Suna da haƙƙi na cewa lallai lallai akan malamai, malamai su yi musu karatu, su yi musu tambihi, su suna da haƙƙi akan malamai. Haka kuma malaman su kuma suna da ƙwaƙƙwaran haƙƙi sosai akan mutane na cewa su girmama su. Menene girmama su? Nuna cewa suna da abin da ake da buƙata.
Nuna cewa abin nan da suke da buƙata ya fi kowace buƙata ƙarfi. Nuna cewa abin nan da suke ɗauke da shi shine zai kawo maslaha. Nuna cewa duk inda aka ga buƙatar su ta taso, ana ƙoƙari a ƙare da buƙatar su kafin buƙatar wani abu. Wannan shine babban haƙoƙi da ya kamata mu lura da su. Wato sanin girman malamai ya ta'allaku ga sanin cewa malamai ne, a zo a anshi ilimin wajensu. Na gaba kuma a ga cewa ilimin wa shine babban abin da ya fi abin da mu muke riƙe da shi. Sannan kuma a san cewa rashin wannan abin yana iya kawo mana matsala. To idan muka san da haka, to wannan al'amari ya samu ci gaba, komai ya zo daidai. Wato wani abin da zai baka mamaki ga mutane na rafkana da ɗauka ilimi ba komi ba. Na taɓa ganin an yi wani taro, na je wajen wani ɗaurin aure. To wani malami yana zaune, sai wani ɗan siyasa ya shigo, ba wa jagora ba ne. Take an ga ce, kai malam, don Allah tashi wurin nan, tashi, ga wani nan ya zo, shi ya kamata ya zauna wurin. Kuma haka abin ya kasance. Kaga wannan ba daɗi. Ni ban ga shawa wani al'amarin ba. Na samu damuwa ƙwarai. To amma ba ka da iko ga abu, dole ka yi haƙuri. Misali, wani daga cikin iyayenmu yana ba da labari. Wani malami ne, an tashi za a taro wani gida. To sai ya shiga, an ga yana cikin wanda aka ce su zo. To yana zuwa ya fara zama, sai wani cikin masu tsaron wurin yake cewa, baba, ce na'am, ya ce ka tashi da wurin nan, ba ko ya kamata ka zauna ba. Ya samu kujera ya zauna. Sai kuwa tattara rigar shi ya ce, to masha Allahu ɗana, in tashi? Ya ce eh, tashi. Sai ya tashi. Ba an tashi shine sai can sai ga jama'a sun zo sun zazzauna. Malamin Madina ya karatu ma, sannan dattijo ne. Me zai faru bayan an zo an zauna, kowa ya zo, akwai manya sosai. Sai ya ɗaga hannu ya ce kai, ya kira wannan da ya ce ya tashi. Ya ce musulmi ne kai? Ya ce kaza kaza ka, wato ya mishi faɗa, ya mishi zagi irin na manya. Ya ce wayan nan da kace su zauna, duk cikin su waiwari na ga shekaru. Duk cikin su wane ne ya ne takarda ta karatu in matsarin gwamnati ne? Wane ne ya karatu cikin jami'a irin wadda ne ya karatu? Ne jami'a su annabi can Madina, can ne ya karatu. Na yi karatu, na saurari karatu, ga ni ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ina saurare. Me yasa aka ce ni kace ni in tashi wayannan su zauna? Kace ba ni ya kamata in zauna, mahaifinka na girme shi. To nan ne mutane sun ce a kai kuma wani kayi kuskure, kayi kuskure wallahi. Ina take sai an kai ƙoƙari an ka bashi wurin shi. To kaga in ba an samu irin masu ƙarfin hali ba, kaga ba bai koyewa. Illa an riga an ci abinci, an wulaƙanta ilimi, an taska na dattijo, ba a dubi ilimin shi ba, ba a dubi shekarun shi ba, ba a yi mu'amala ba wajen irin wannan. To ba komai ya jawo wannan ba illa kamar da mutane ke gani, ai malami ba wani abu ba ne, kuma ma da an gane shi wuri, to shi me ya ma kawo shi nan, tunda ba wurin su ba ne. Ana ganin duk dai wurare da suke da dan kima bai kamata malami ya zo wurin ba, sai dai a bari an samu wani wuri wanda yake wulakance, to sai a je. Wannan duk yana cikin wulaƙanta ilimi, yana cikin wulaƙanta malamai. Allah ya sauƙaƙa.
Amin, amin. Malam, ta yaya za mu girmama malamai, mu kusance su, mu kiyaye su, kuma mu ƙaru da su?
Sura Ubangiji ta Allah saukar ɗungurungun cikin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr. Ubangiji ya rantse da zamani, al asr. Ko nan muna da asir, abin da ake zamani ake ce ma asr, saboda kowane dan adam akwai zamanin da aka twatso shi cikin wannan zamanin. Ashe kenan idan ya zan kowane dan adam twatso shi an kai cikin wani zamani, kila ne an haife ni lokaci kaza, wannan an haife shi lokaci kaza, wannan an haife shi lokaci, duk da cikin zamanin ne. To kuwa duk wani zamani da ya wuce mutum ya zan baya da wata alaka da ta shafi addini, to ai yayi hasara. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu, sai wa'anda suka yi karatu, sai wa'anda suka yi imani. Imani bai yi babu karatu. Sai wa'anda suka yi karatu, karatu na sanin Allah kuma a yi imani da shi, karatu na sanin annabi kuma a kwaikwaye shi wajen bauta ma Allah, karatu irin wanda za a tara shi kuma a yi aiki da shi, karatu irin wanda za a same shi kuma a karantar da wasu shi, karatu irin wanda za a same shi kuma a yi haƙuri da cututtukan da ake haɗuwa ciki, karatu irin wanda za a samu a kira mutane a dai haƙuri. To irin wannan shi ɗaya ne zai sa mutum ya kwashe lahiya.
Yaya za a yi in kasance na samu damar zama da malami? Wabtaki fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da abin da Allah subhanahu wataala ya baka na lokaci, na lahiya, na ƙarfi, na zarafi. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta da rabonka na duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na cewa babun at-tanawubu fil ilm. Sahabbai sun kasance suna shiga kasuwa, suna zuwa wajen fatauci, suna wasu ayyuka na neman abincin yau da kullum, wanda kuma lazimi ne dole sai an yi. Amma saboda sanin muhimmancin karatu, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya zan yana da abokin da suka raba lokaci. Idan wannan ya zo ya yi karatu yau, wannan yana gona ko kasuwa. To idan ya dawo, abokin nan nashi zai je ya yi mai bayanin abin da ya faru nan majalisi yau, an yi kaza, an yi kaza. Gobe shi kuma Umar sai ya zo, shi ma abokin nashi ya je ya biɗo abincin da zai kai gida na shi ma. Haka suke yi.
Ma'ana ba su bar wani tazara ba, komai ba abin da ya wuce.
To mu ma kenan yanzu da kace ya za mu yi kenan mu manne su, to za mu dubi ma'aikata ta, da wani lokaci nake aiki, da wani lokaci ne bani aiki, da wani lokaci ne nake da faraga, da wani lokaci nake da kaza, ga wani lokaci ne nake cikin sukuni. To wannan lokacin ya kamata in yi ƙoƙari in je in samu malam. Malam, wai ko da wani lokaci kana zama ne ko akwai lokaci? A lallai yana zama ne lokaci kaza da lokaci kaza, saboda yan gari ya waye, ina da makarantar da nake karantawa haka ta gwamnati wanda ake min albashi kaji kaji kaji, amma bakin lokaci kaza to ina nan. Karamakallahu, to ko ina samun lokaci da zan rinka zowa ina kaza ina kaza ina kaza da sauransu. Ai a Sheikh Usman bin Fodi ya yi rubutu, ya rubuta wani da ake ce ma Tanbihu Sahib ala Ahkamil Makasib. Wato faɗakar da abokin zama game da hukunce-hukuncen da suka shafi neman abinci na kasuwa da wani iri. To akan haka ne ya ba da isharori daban-daban yadda za ka yi wannan, ka yi wannan. Ba za ka zo ne gaban malami ka zauna kwata-kwata ba, ya zan kuma gida ka haita batun shi. Ba kuma za ka je ne ka hoki shago ba, ya zan kuma gida makaranta ka haita batunta ba. Haka ake yi ba, sai mu yi kamar yadda sahabbai ka yi. Wata rana ka zo nan ka yi wannan, wata rana ka zo nan ka yi wannan. To sai kuma in baka da lalura da yawa, lalura kaɗan ce, kuma kana son ka sadaukar da kanka akan wani abu, kuma baka sata, baka wani cin amana, kana iya dauriya gaban malami da gwargwadon abin da kake samu, ka yi haƙuri. Shi kuma babu laifi in ka tsaya gaban malami, kamar da annabi ya ga haka ga sahabban shi, ya ƙyale irin su Abu Huraira radiyallahu anhu. Kaga ai shi sadaukar da kanshi yayi kwata kwata makaranta, ko da wani lokaci yana nan yana yi. Kuma akwai Ahlus suffa da sun kai wannan, amma dai jumhur na sahabban zaka ga duk suna kasuwanci. Wannan to haka za mu yi gwamatsi malamai, mu ribato abin da za mu ribata, mu rabautu sosai da sosai. Kada mu kwashi lokacin gaba ɗaya mu basuwa, mu bar gida ya aure ya mutu, ɗaya su taskana. Kuma kada mu kama gidan kwata-kwata, ya zan duniya ce a gaban mu ba kuma lahirar ba.
Malam, a ƙarƙashin wannan unwanin muna da batu da yawa da tambayoyi, wanda wannan halakan ba zai isa ba, sai mun ɗaura wataƙila a mako mai zuwa a kai. Lokaci ke mana halinsa, amma za mu ɗaura wannan a wata halakan madan Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawan tamu ta kasance a ƙarƙashin wannan unwanin na malamai magadan annabawa. Shirin Zauren Fiƙuhu na kowane mako na marhaban da ku a cikin wannan unwanin har mako mai zuwa domin ci gaba da wannan unwanin. Mun ji daɗin kasancewa da ku, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.